Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 35. Ya faɗa mashi babu wasa. Yusuf taɓa baki ya zauna tare da harɗa hannuwan shi kan ƙirjin shi. "Ban fita," ya faɗa a taƙaice. Ayan kallon Yusuf yayi yana huci, amma ko kallon shi Yusuf bai yi ba. "Guy, manta da wannan yaron. Faɗa min, ina sauraron ka." Muhammad ya faɗa wa Ayan. Ajiyar zuciya Ayan ya saki sannan ya ce, "Tun da na auri Ihsan," sai kuma ya shiru. Da sauri Muhammad ya ce, "Uhum, ina sauraron ka." Ayan shiru yayi dan bai san abin da zai faɗa ba, kanshi tsaye. Saboda yana jin kunyar furta wannan magana. Muhammad ya ƙara faɗa mashi, "Ka faɗa mana mana, muna jin ka." Shi dai Yusuf har lokacin haɗa hannuwan shi yana girgiza ƙafa a hankali. Ayan kallon Yusuf da Muhammad ya sannan ya ce, "Ina so in faɗa muku abin nan yana da muhimmanci," ya faɗa kamar zai yi kuka. Da sauri Muhammad ya miƙe tsaye yana cewa, "Me kake nufi ne? Ka sanar da mu." Duk abin da ke faruwa babu abin da ya ɓoye musu. "What?" Muhammad ya faɗa cikin tashin hankali. Shi kuma Yusuf tuntsirewa ya da dariya tare da tafa hannayen shi yana cewa, "Wasa kake?" ya faɗa yana kallon fuskar Ayan. Dan ganin da gaske yake koko. Ganin shi yana hawaye ya sa Yusuf ya shiru yana cewa, "Wait, wai da gaske kake?" Cikin kuka Ayan ya ɗaga mashi kai, idanuwa Yusuf ya zaro sannan ya ce, "Tun yaushe?" Yusuf ya tambaye shi cikin tashin hankali. Dan shi Muhammad kasa magana yana jin the words important na yi mishi yawo cikin kunne. Cikin kuka Ayan ya ce, "Na yi noticing hakan 4 to 5 weeks back. Sai dai ban mai da hankali ba sai yanzu. Nake jin bana jin sha'awa kwata-kwata." Ya faɗa cikin matsanancin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Yusuf da Muhammad suka dinga maimaitawa. Da sauri Muhammad ya ce, "Ka je asibiti?" ya tambaye shi. Cikin muryar kuka kai Ayan ya ɗaga mashi yana cewa, "Na je." "Me suka faɗa maka?" Yusuf ya tambaye shi. Ayan yana goge hawaye yana cewa, "Sun ce komi nawa lafiya ƙalau. Dr. James ma cewa yayi komi nawa normal yake, bana da wata matsala." "Subhanallah," Yusuf da Muhammad suka ƙara faɗa cikin tashin hankali. A hankali Yusuf ya fara cewa, "Amma gaskiya guy, akwai matsala. A ce kana cikin irin wannan matsalar har na wata amma baka faɗa mana ba. Kenan mu ba abokanka bane ba. Amma ya kamata a ce tun farko ka faɗa mana ko don mu samu mafita." Yusuf ya faɗa cike da tausayin Ayan. Cikin kuka Ayan ya ce, "Ban san abin haka yake ba da gaske, ni na ɗauka duk wasa ne." Shiru dukkansu suka yi, banda kukan Ayan babu abin da ke tashi. Bayan wasu minutes Muhammad ya ce, "Yanzu meye abin yi?" "Ban sani ba, I'm confused. Why me?" Ayan ya faɗa cikin kuka. A hankali Yusuf ya ce, "I think mu faɗa wasu Abba." Da sauri Ayan ya ce, "Kai, ba zan iya ba, ina jin kunya." Ɓata rai Yusuf ya yi, "Meye abin kunya? Ai duk wanda ya ɓoye ciwo to ya ɓoye mai magani. Yanzu ai ya zama dole mu faɗa mashi. Kai ma dai ka riga ka sani idan muka faɗa musu insha Allahu za su yi settling ɗin komai. So kawai yanzu mu je ofis ɗin Abba," in ji Muhammad. Shi dai Ayan shiru yayi yana tunanin ta ya zai faɗa wa Abba bai iya kwanciya da matar shi. "Gaskiya wannan shine kaɗai hanyar da za mu bi. Kawai mu je, ni zan faɗa mashi," in ji Yusuf. Da ƙyar suka shawo kan Ayan ya amince suka tafi ofis ɗin Abba. Suna isa sakatariya ta san su sosai bai da appointment ba. Direct suka shiga ofis ɗin Abba. Abba da ke zaune yana latsa-latsa a system ɗin shi ya ɗaga kai yana kallon su. Suka shigo mishi ofis ba tare da sakatariya ta kira shi ba. Ganin su Ayan ya sa ya saki ran shi, dukkan su durƙusa suka yi suka gaida shi. Ya amsa hankalin shi kan Ayan da kanshi ke ƙasa kamar wani munafiki. "Lafiya dukkan ku kuka bar wajen aikin ku?" Abba ya tambaye su yana kallon agogon hannun shi. A hankali Yusuf ya ce, "Gaskiya Abba, ba lafiya ba." Nan Yusuf ya warware wa Abba duk abin da Ayan ya faɗa mashi. Abba na sauraron shi amma yana kallon Ayan da kanshi ke ƙasa yana hawaye. Sai da Yusuf ya kai aya sannan Abba ya ce, "Abubakar." Abba ya kira Ayan, a hankali Ayan ya ɗaga kanshi ya kalle shi. "Da gaske ne abin da Yusuf ya faɗa?" Abba ya tambaye shi. A hankali Ayan ya sauke kanshi ƙasa sannan ya ɗaga wa Abba kai. "And you don't think I shall know sai yanzu?" Abba ya faɗa cikin faɗa. Da sauri Ayan ya ɗan ja baya saboda yanda ya razana da tsawar Abba. "Abba, I'm sorry. Ban san abin da gaske bane ba," ya faɗa cikin matsanancin kuka. Abba ƙura mashi ido yayi sannan ya ce, "Are you impotent tun da can ko kuwa yanzu ka fara samun matsalar?" Abba ya tambaye shi. "Yanzu ne." Shiru da ya biyo baya kan Ayan ƙasa sai hawaye yake yi. Abba shiru ya kamar mai tunani sannan ya ce, "Ka je wajen Dr. James?"
Bai ida ba Ayan ya katse shi da cewa, "Na je. Me ya faɗa maka?" Ya ce komai nawa lafiya ƙalau. Ya faɗa wa Abba. Abba kam jimamin wannan al'amarin kawai yake. Few minutes of silence, Abba ya ɗauki wayan shi ya yi kiran wata namba, ya kanga wayar a kunnen shi. Na second sannan ya sallama bayan an yi picking. Gaisawa suka yi sannan ya ce, "Baba, daman ɗanka ne ba shi da lafiya, shine na ce ya zo ya yi maka bayanin abin da ke damun shi," in ji Abba. Shiru ya yi sannan ya ce, "To shi kenan. Yanzu zai zo insha Allah." Abba ya faɗa sannan ya katse wayar. Kallon Ayan ya sannan ya ce, "Ka je wajen baban Tukuntawa ka faɗa mashi abin da ke damunka." Abba ya faɗa mashi a taƙaice. "To Abba," ya faɗa sannan ya miƙe, su masu Muhammad suka miƙe. Ayan bathroom ɗin Abba ya shiga ya wanke fuskar shi sannan ya fito suka kama hanyar Tukuntawa. Wajen ƙarfe 11 Ihsan na zaune falon ta na farko. Tana kallon wani program ta ji an yi knocking kan ƙofar ta. Ɗan miƙewa ta tana tunanin waye. Tana buɗe ƙofa ta ga Husna tsaye. Da sauri ta daka tsalle suka runguma juna, don tun ranar da aka kawo Ihsan da Ayan ya kore ta bata ƙara dawowa gidan ba sai yau. Amma kullum sai sun yi waya saboda samun information. Kallon Ihsan tai tana shiga falon, rai ta sai ƙonewa yake yi saboda yadda Ihsan ta fara murjewa. "Kai babe, wannan glowing haka, anya Ayan bai yi ajiya ba?" Ta tambaye ta tana kallon ta. Duk da Ihsan na faɗa mata babu abin da ya shiga tsakaninsu, amma bata yarda ba. Dan yadda ta ganta ta canza kamar ba ita da ta kare kamar kuɗin guzuri ba. Ihsan dai dariya ce bata ce ƙala ba, amma hannunta riƙe da na Husna. Husna sai bin bayanta take da harara. Sakin hannunta Ihsan ta yi bayan sun isa tsakiyar falon. Husna ta zauna tana ƙara ƙarewa falon kallo. 'Cause a ranar da suka zo dare ne, amma yanzu ta ƙara ganin uban kayan da aka yi wa Ihsan. Ɗan baki ta taɓe tana kallon Ihsan da ta nufi kicin. Gidan sai ƙamshi kawai yake yi. Miƙewa ta ta bi bayanta zuwa kicin ɗin. Ihsan na tsaye tana ƙoƙarin haɗa mata lemu. Murmushi kawai ta sakar wa Husna. Ita kuma Husna kallon jerin wuƙar da ke kicin ɗin tai tana tunanin, in na ɗauki ɗaya daga cikin wannan wuƙar na yi slicing throat ɗinki, ai babu wanda zai gane na zo, ta faɗa cikin ranta. Amma bari dai in ga next plan. In har wannan bai yi aiki ba, ta ƙara faɗa wa kanta. "Baby, ya mami da Lil Sis?" Ihsan ta tambayi Husna tana juya lemon a cikin jug. "Lafiya ƙalau, sun ce in gaida ke," ta faɗa tana karewa kicin ɗin kallo. Cup ta ɗauko ta zuba drinks ɗin da ta fara sha. "Babe, me zan dafa miki?" Ihsan ta tambaye ta a hankali kwance. Saboda ta san duk da Ayan ya bata rules, ta san bai dawowa yanzu. Dan hararar ta Husna ce tare da taɓa baki. "Masu gidan miji har da wani me zaki dafa min?" Dariya Ihsan ta tana cewa, "Ai kusan in ce yanzu ne first time ɗinki nan gidan, so ai dole in karrama ki." Ihsan ta faɗa, "Me da me gare ki na ci?" Husna ta tambaye ta. "Snack ne kawai, amma ina da duk wani raw foods items da kike sha'awa." Ihsan ta faɗa tana ɗan jingina da ƙofar store ɗin. "Lalle kam kina hutawarki, ina kayan abincin suke?" Nan Ihsan ta buɗe mata ƙofar store ta ga kayan abinci kala-kala kamar a restaurant. Wani irin haushi ne ya ƙara kama ta. "Ki dafa min duk abin da za ku ci da rana," ta faɗa tana fita daga cikin store ɗin. "Ban ma san abin da zan yi da ranar ba," in ji Ihsan da ke biye da Husna a baya. "Me mijin kike so ya ci?" Husna ta tambaye ta. Ihsan baki ta buɗe za ta faɗa mata Ayan bai cin abincinta, sai kuma ta tuna da abin da Husna ta yi mata na tona mata asiri, sai ta ce, "Ai bai da zaɓi, kowane irin abinci ci yake," ta faɗa kamar gaske. Wani irin haushi Husna ta ƙara ji, wato har abincinta yake ci. Gaskiya akwai aiki a gabana, ta faɗa cikin ranta. Bari in dafa mana fried rice and chicken, sai mu haɗa da coconut juice, ta faɗa da sauri kamar wacce ta tuna abu. "Ki bari sai later, yanzu ki nuna min gidanki," Husna ta faɗa tana sipping drink da ke hannunta. "Okay, follow me," Ihsan ta faɗa tana wucewa sama. Ta nuna mata duk lungu da saƙo da ke gurin, sannan suka fita wajen compound ta nuna mata suka zagaye gidan. Ihsan kam sai tunanin a ce Ayan ya dawo yanzu kawai take. Da na lahira sai ya fi ni jin daɗi, ta faɗa cikin ranta. Bayan sun dawo falo, Husna ta nuna part ɗin Ayan ta ce, "Baki nuna min can ba." Ihsan kallon inda Husna ke nuna ta sannan ta ce, "Part ɗin shi ne. Ki nuna min mana, ai ni in nayi aure babu inda zan ɓoye miki a gidana," ta faɗa. Ihsan dai shiru ta yi. "Please," ta faɗa mata. "Well, mu je in nuna miki," Ihsan ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Husna cikin jin daɗi ta miƙe ta bi bayanta. Ihsan na buɗe ƙofa Husna ta lumshe idanuwanta saboda ƙamshin turaren Ayan da ta ji. "I love you," ta faɗa cikin ranta. Nan ma sai da suka gama zagayewa sannan suka koma falo suna hira har Ihsan ta haɗa musu abinci suka ci. Sai bayan sallar asar Husna ta bar gidan. Wani irin jin daɗi Ihsan ta yi da Ayan bai kama ta ba. Yusuf ne ya dinga driving, kasancewar sun taɓa zuwa gidan da Ayan sau biyu. Ayan na bayan relaxing kamar mai bacci, amma ba bacci yake yi ba.
Yana jin an yi fakin ya buɗe ido, har mun iso? Ya tambaye su. Eh, Muhammad ya amsa mishi yana fita daga cikin motar. Shi ma Ayan fitowa ya suka nufi wani gidan mai bishiyan bedi tare da wasu old men zaune kan mat. Ɗaya daga cikin mazan kallon su Ayan yayi ya saki murmushi yana cewa, har kun zo? I baba, Yusuf ya amsa mashi. Dukkan su uku gaida su suka yi, tsohon da sauran mazan da ke zaune gurin suka amsa. Sannan tsohon ya miƙe ya kalli Ayan, mu shiga ciki. Ba musu Ayan ya bi shi, su kuma su Yusuf suka koma cikin mota. Cikin wani ƙaramin ɗaki da ke zauren gidan suka shiga. Ɗakin babu komai ciki sai tabarma babba, sai kuma alƙur'anai da yawa kamar inda ake fansan su. Baban ya faɗa min kana da wata matsala. Ina sauraron ka. Baban ya faɗa wa Ayan cikin natsuwa da jin kunya. Ayan ya faɗa wa tsohon abin da ke damun shi. Shi ma tsohon jimamin maganar Ayan kawai yake yi. Kana mafarkin kwanciya da mace? Tsohon ya tambaye shi. A hankali Ayan ya girgiza mashi kai, to wannan abin da akwai hannu a ciki. Amma kar ka damu, mu ba a taɓa mu a zauna lafiya. Saboda muna da Alƙur'ani mai tsarki, sannan kuma mun san addu'a takobin mumini ne. Don haka za mu tashi tsaye babu dare babu rana. Mu ci gaba da addu'a, in dai yin mutum ne Allah zai tona asirin kowaye. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka ji ko? A hankali Ayan ya ɗaga mashi kai, na gode baba. Yauwa ɗana, kuma kai ma ka dage da addu'a. Jibi yanda ka koma saboda tashin hankali. Ka bar tunani, ko dan kana kallon tsaleliyar budurwa baka iya aikata mata komai yasa kake tunani? Tsohon ya faɗa cikin zolaya. Ayan sadda kan shi ƙasa yayi yana murmushi. Dariya tsohon ya kafin ya ce, ai na san dalilin kenan, yaran zamani. Ayan da ya murmushi kawai yake yi. Yanzu ka dinga ba da sadaka sosai, ka ji ko? I baba, insha Allah. To madalla. A hankali Ayan ya miƙe tare da yi mishi godiya ya fito ya shaida wa su Muhammad yanda suka yi da tsohon, sannan suka wuce ofis suka koma, amma still Ayan bai komai. Bayan sallar isha Ihsan ta shiga wanka ta saka kayan barci mai silver color. Kayan sai sarki yake yi. Dan kwantawa ta yi hannunta kan mararta, gashi kanta na ciwo. Kawai juye-juye take kan gado saboda menstrual pain da ke damunta. Daman ta saba duk wata sai ta yi shi. Allah ya taimake ta ba sosai yake mata ba, amma still tana jin zafi. Sai dare ya dawo gida, parking yayi ya buɗe bayan motar shi ya ɗauko wata leda. Sannan ya shigo falon. Direct kitchen ya shiga ya buɗe fridge ya zuba kayan fruit da ya kawo.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.